6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Barka da asuba.
To za a ji cewar wasu lauyoyi guda biyu sun janye kansu daga tawagar lauyoyin da ke neman kama mawallafin jaridar Daily Nigerian saboda da ɓata sunan daraktan tsare-tsare na gwamnan Kano. Likitoci masu neman ƙwarewa sun fara wani sabon yajin aiki a can Abuja. Gwamnatin Neja ta haramta wa malamai yin wa'azi ba tare da samun amincewar gwamnati ba. Sannan a ƙetare, wata alƙaliyar kota Amurka ta soki matakan Trump na kora 'yan Najeriya da Gambia zuwa ƙasar Ghana. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau muna Litinin 22 ga watan Rabiul Awwal shekara 1447 bayan hijira. Daidai kenan da 15 ga watan Satumba na shekara 2025 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Wasu lauyoyi guda biyu, Ahmad Musa da Ridwan Yunusa, sun tsame kansu daga cikin tawagar lauyoyin gwamnatin Kano da suka rubuta koke zuwa gaban magatakardar babban kotun jihar Kano, inda suke neman a gurfanar tare da hukunta mawallafan jaridar Daily Nigerian Jafar Jafar tare da abokin aikinsa, biyo bayan wani rahoton zargin badakalar kuɗi ta sama da biliyan 6 da hukumar ICPC da EFCC ke tuhumar daraktan tsare-tsare na gwamnan Kano Abdullahi Rogo a shafinsa na jarida. Tun da farko lauyoyin sun shigar da karar ne saboda zargin Jafar Jafar da bata sunan daraktan tsare-tsare na gwamnan Kano, inda yanzu haka hukumar 'yan sandan Kano na gayyatar sa ya bayyana gabanta domin amsa wasu tambayoyi. Ana haka ne kuma a jiya wasu daga cikin lauyoyin masu kara suka sanar da ficewarsu daga shari'ar bisa zargin cewar ba da masaniyarsu aka saka sunansu ba, kamar yadda barista Ahmad Musa ya bayyana wa DW Hausa.
Mutum maganganun da ya sako yana da evidence ne, shi yasa ya sako wannan maganganun. Kuma daga baya kuma a ce wai na kai shi kara, an zo an yi briefing ina, ni gani nake double standard ne. Shi yasa ni abu ma ya ma bata min rai tun kafin ma yanzu na yi rubuce rubuce akan wannan abu. Kuma daga baya kuma yanzu in ce wai da ni kuma za kai shi kara, wai ya ci zarafin wani. A gani na bai karya doka ba, aikinsa na jarida yake. Kuma a yi magana wai ya yi wannan ina, ni ba ma san Abdullahi Sani Rogon ba, ni ba mu taɓa harka da shi ba, ba mu taɓa, I don't even bai yi briefing ina ba, ni ban san shi ba, bai san da ba. Kawai lauyoyin ne suka je suka sa sunan, ban ma san da wannan zancen ba. So shine, I don't have anything to do with him.
To sai dai a nasu ɓangaren lauyoyin da ke kare darakta protocol na gwamnan Kano Abdullahi Rogo sun ce kuskure ne suka yi wajen saka sunansa ba tare da sanar da su ba, kamar yadda barista Mubarak Abubakar ya bayyana.
Sun ce su ba da yawunsu ba, mun ji za a cire sunansu. In an cire sunansu zai kankare abin da Jafar Jafar ya wallafa ne. Kai ko da ma misali kaddara ma mun saka sunansu ba bisa kuskure ba. Daga bayan sun ce they are not interested, me a ciki cire suna ne ba kawai a kawai shi kenan a tafi. Amma ina mai tabbatar maka wannan wallahi bisa kuskure muka yi shi. Citumur ce kawai. A kulle kulle mana irin na shi wanda ake tuma. Ya saba ai. Shi ɗan jarida da yake ta kulle kullen nan, tsoron kawai invitation ne da 'yan sanda suka yi masa.
To a gefe guda kuma lauyan nan mai rajin kare haƙƙin ɗan Adam Femi Falana San ya soki shirin gwamnatin tarayya na riƙa karɓar harajin kaso 5 cikin 100 na man fetur da 'yan Najeriya ke saya, inda ya shawarci gwamnati da ta guji ƙara tsananta wa jama'a wahalar tsadar rayuwa da ake ciki. Babban lauyan ya bayyana haka ne yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin a daren jiya, inda ya ce bai kamata nemi 'yan Najeriya su biya wani sabon haraji ba. Femi ya ce kamata gwamnatin tarayya ta fara biyan kuɗaɗen da hukumar gyaran hanyoyi ta ƙasa ke bin ta kimanin naira triliyan 1. Yana mai cewa sashi na 14 na dokar ta kafa hukumar ta FERMA a shekara 2007 ya yi tanadin biyan kaso 5 cikin 100 na man da 'yan Najeriya ke saya.
To hakan na zuwa ne a yayin da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa reshen birnin tarayya Abuja suka fara yajin aikin sai baba ta gani daga yau Litinin saboda abin da suka bayyana a matsayin gazawar hukumomi wajen magance matsalolinsu. Ƙungiyar ta bayyana haka ne cikin wata sanarwa da babban sakatarenta Agbo Afyong ya fitar, yana mai cewa Wannan mataki na zuwa ne bayan gazawar hukumomi na warware musu matsalolinsu, duk da cewar sun ba su wa'adin gargaɗi na tsawon mako ɗaya. Likitocin sun sha alwashin ci gaba da yajin aikin har sai gwamnati da hukumar gudanarwar asibitin sun saurare su kafin su koma bakin aiki.
To daga Abuja bara mu sake dawowa Kano, inda gwamnatin jihar Kano za ta fara ƙidayar masu buƙata ta musamman domin tantance yawan su kafin samar da hukumar kula da harkokin masu buƙata ta musamman a Kano. Kwamishiniyar mata, ƙananan yara da masu buƙata ta musamman Amina Sani Abdullahi ita ce ta bayyana haka wani taron masu tsaki na yini ɗaya da aka gudanar a nan Kano. Ta ce ta hanyar ƙidayar ce gwamnatin Kano za ta samu damar sanin adadin kuɗaɗen da za ta riƙa kashewa a ɓangaren masu buƙata ta musamman da ke jihar Kano.
Mai girma gwamna, saboda mahimmancinku da kuma sanin bukatunku, ya yarda ya sahale mu zo da wannan aiki, kowa mu yi mishi registration, mu san da zaman shi a jihar Kano, kuma mu san bukatunsa. To wannan shine musabbabin wannan taro a yau, wanda mai girma gwamna ya sahale mana kuma ya ba mu duk abin da muke buƙata mu zo mu tara ku mu yi wannan taro, kuma mu ɗauki bayananku a rubuce a cikin na'ura mai amfani da ƙwaƙwalwa. Mai girma gwamna ba zai zo ya kaddamar ba sai an yi passing bill an kai mishi, sannan ya ce ya yi approving. To shi muke jira a kai mishi ya sa hannu ya approving.
Shi ma a nasa bayanin kenan, daraktan hukumar ƙididdiga ta jihar Kano Dr. Aliyu Isa Aliyu ya ce za su yi gaggawa aiwatar da aikin domin ci gaban jihar Kano da kuma masu buƙata ta musamman. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar masu lalurar laka ta ƙasa reshen jihar Kano Abdulrahman Ubadaushe ya bayyana jin daɗin su kan ƙoƙarin samar da wannan hukuma da suka daɗe suna dakonta.
To wannan taro alhamdulillah babbar nasara ce a ce ƙananan hukumomi guda 44 an ɗauko wakilai ba ɗaya ba ba biyu ba sun zo sun haɗa nan, sannan kuma da shugabancin masu buƙata ta musamman na jihar nan na ɓangarori daban-daban, a ce an taru da ɓangaren gwamnatoci da ɓangaren ƙungiyoyi masu zaman kansu, kuma wannan ya nuna an samu kyakkyawan gwadabe da za a taka domin tabbatar da wannan kidaya da za a yi ta masu buƙata ta musamman. Ta ce da zarar an samu wannan tana mana albishir kamar yadda ta faɗa a nan, to lallai za a ƙaddamar mana da wannan hukuma ta masu buƙata ta musamman da sahalewar mai girma gwamna.
A dai cikin labaran na Barka da Asuba, gwamnatin tarayya ta ce za a samu ambaliyar ruwa a ƙananan hukumomin Gwarzo da Ƙaraye na jihar Kano tsakanin 14 zuwa 18 ga watan Satumba. Baya ga Kano, ta kuma bayyana jihohin Adamawa da Benue da Nasarawa da Taraba da Delta da Neja da Kebbi da Katsina da Sokoto da Zamfara a matsayin wuraren da za su iya fuskantar ambaliyar ruwan. Cibiyar gargaɗi kan ambaliyar ruwa ta ƙasa da ke ma'aikatar muhalli ta Najeriya ce ta fitar da wannan gargaɗin a ranar Lahadi ta hannun babban daraktan sashen daƙile ambaliyar ruwa na cibiyar Usman Bakoni. Bakani ya ce tambatsar ruwan kogunan Kongola da Benue da Nija na ƙara zama abin barazana, a saboda haka ya shawarci al'ummomi da ke bakin koguna da su gaggauta barin wuraren.
Tunan gaba kaɗan za a jadda Manchester United ta kwashi kashinta hannu a hannun Manchester City, sai dai kafin nan bara mu tsallaka zuwa jihar Niger, inda gwamnatin jihar ta ce daga yanzu tilas ne masu wa'azi da malamai su riƙa gabatar da hudubobinsu ga gwamnati kafin hawa kan mambari domin riƙa tantance abin da za su yi magana kai. Gwamna Umar Bago ne ya sanar da haka yayin wata hira da aka yi da shi cikin shirin siyasa na gidan talabijin na TVC ranar Lahadi kenan, inda ya bayyana cewa gwamnatin suna aiki tare da hukumomin tsaro ciki da DSS da 'yan sanda da rundunar tsaro ta Civil Defense domin daidaita yadda ake gabatar da wa'azin malamai a jihar. Wannan umarni mai tayar da ƙura, wanda kuma ya buƙaci malamai su riƙa samun lasisi kafin yin wa'azi, ya fara bayyana ne tun a farkon wannan wata, inda ya haifar da cece kuce tun a matakin farko. Ƙungiyar mabiya addinin Kirista ta ƙasa reshen jihar Neja ta ce ba da masaniya kan sabuwar dokar, yayin da wani malamin addinin Musulunci Usman Siraja ya soki wannan tsari, yana mai cewa take 'yancin yin addini ne a jihar.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga na mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla a da mu.
Masu magana kan ce duk Juma'a ta za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, ba don komai ba sai dan a daɗe ana yi sai gaskiya. Shakka babu. A bisa wannan dalili muke sanar da ku ku ma'aikatan gwamnati maza da mata da ma'aikatan ma'aikatu masu zaman kansu da 'yan kasuwa manya da matsakaita da ƙanana da sauran jama'a masu sha'awar siyan fili don ginawa ko sayan gidaje don masu neman zaman haya ko yin kasuwanci ko kuma don yin sadakatu jariya. Muna yi muku albishir da gabatar muku da 'yan halak masu halarci ga kuma amana da yin kyakkyawar rangwame.
A kasuwancinsu, wato kamfanin hada-hadar gidaje, gina su da cinikayyar filaye da kuma fasaha, wanda aka fi sani da Masala Homes and Development Limited. Domin tabbatar da wannan batu don samun wannan tagomashin alkhairi da huce takaicin rayuwa, sai ku kasance a ofishin kamfanin Masala Homes and Development Limited da ke 3 Hadiza House, kan titin Zaria, daura da Ummi Plaza a jihar Kanon Dabo, Nigeria. Masala Homes and Development Limited, amintattu a harkar filaye da gidaje.
Radio.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To, in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Madalla mai sauraro, bar kama da dawa. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda wata alƙaliyar babbar kotun tarayya a ƙasar Amurka ta soki gwamnatin shugaban ƙasar Donald Trump kan korar 'yan Najeriya da 'yan ƙasar Gambia zuwa ƙasar Ghana. Tanya Chutkan, wadda ta kasance alkaliya a kotun da ke Washington DC, ta bayyana haka ne a ƙarshen mako bayan lauyoyin da ke kare wasu daga cikin baƙin haure suka bayyana damuwarsu akan cewar waɗanda suke karewa za su iya fuskantar azabtarwa ko zalunci idan aka mayar da su ƙasashen su. Chutkan ta umarci gwamnatin Amurka da ta miƙa rubutacciyar shaida kan matakan da ta ɗauka domin hana a kori baƙin haure daga Ghana zuwa ƙasashen na usuli.
To nan kuma gwamnan jihar Utah da ke can Amurka, Spencer Cox, ya faɗa kafofin yaɗa labarai na Amurka cewa wanda ake zargi da kashe Charlie Kirk ya ƙi ba da haɗin kai ga hukumi da ke bincike, sannan kuma ya ƙi amsa laifin kisan kai da ake tuhumarsa da aikatawa. An cafke wanda ake zargin mai suna Tyler Robinson, ɗan shekara 22 a duniya, bayan sa'o'i 33 da yin harbin wanda ya sanadin mutuwar ɗan gani kashenin Donald Trump mai shekara 31 a duniya a ranar Larabar makon jiya. Mr. Cox, ɗan jam'iyyar Republican, ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta ABC News cewa makusantan Robinson suna ba da haɗin kai a binciken. A jiya ne Cox ya sake nuna damuwarsa a kafafen sada zumunta bayan mutuwar ta Charlie.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar kula da harkokin sufurin jiragen sama ta ƙasa NCAA ta ce bincikenta bai samu wani abin tuhuma akan mataimakin matukin jirgin kamfanin Air Peace da ya kauce hanya a filin jirgin saman Fatakwal ba. Daraktan hulɗa da jama'a da kare haƙƙoƙin matafiya na hukumar ta NCAA, Michael Achimugu, shine ya bayyana hakan a ƙarshen mako, inda ya ce masu bincike sun gano cewar matsalar ta faru ne daga babban matukin jirgin wanda tuni ya yi ritaya. To sai dai ya ce an bawa mataimakin matukin jirgin damar ci gaba da tuƙa jirgi domin bincike bai nuna yana da hannu a abin da ya faru ba. Daraktan ya ƙara da cewa har yanzu akwai tambayoyi da dama da ya kamata a samu amsa daga kowane ɓangare, musamman ma daga hukumar bincike kan afkuwar haɗura ta ƙasa NSIB.
Za ku saurari labarin wasanni.
To dan wasa Erling Haaland ya zura kwallaye biyu yayin da Manchester City ta doke Manchester United da ci 3-0 a filin wasa na Etihad a jiya Lahadi. Wannan nasara ta kawo ƙarshen jerin rashin nasara sau biyu a jere da Man City ta fuskanta, wadda ta hau matsayi na takwas da maki 6. Manchester United kuma ta samu nasara sau ɗaya ne a wasanni guda huɗu a bana, inda tawagar mai horaswa Ruben Amorim da ke fuskantar matsin lamba ta koma zuwa kan matsayi na 14. A gefe guda kuma Kelechi Iheanacho ya samu nasarar cin ƙwallo bugun da kai sai mai tsaron gida a ƙarin lokaci da aka yi, wanda aka yi tabbatar da nasarar da Celtic ta samu da ci 2-1 kan Kilmarnock kenan a gasar wasar Premier Scotland da suka buga a jiya.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau, 15 ga watan Satumba a shekarar 1977 ne aka haifi fitacciyar marubuciyar nan Chimamanda Ngozi Adichie a jihar Enugu.
Marubuciyar ta yi shura a duniya, musamman ma sakamakon littattafan da ta rubuta waɗanda suka haɗu da Purple Hibiscus da Half of a Yellow Sun, waɗanda ke ci gaba da zaburar da masu sha'awar yin karance-karance a faɗin duniya.
To, iyakar abin da ya samu kenan labaran, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar wasu lauyoyi guda biyu sun janye kansu daga tawagar lauyoyin da ke neman kama mawallafin jaridar Daily Nigerian saboda zarginsa da ɓata sunan daraktan tsare-tsare na gwamnan Kano. Likitoci masu neman ƙwarewa sun fara wani sabon yajin aiki a birnin tarayya Abuja. Gwamnatin jihar Neja ta haramta wa malaman yin wa'azi ba tare da samun amincewar gwamnati ba. Daga ƙetare kuwa, wata alƙaliyar kotu a ƙasar Amurka ta soki matakan gwamnatin Trump na korar 'yan Najeriya da Ghana da Gambia zuwa ƙasar Ghana.
Yanzu muka fara, ɗan duniya ya ga sabon kabari. Yanzu muka fara, ɗan duniya ya ga sabon kabari, karin maganar ke na wannan rana. Sandra ce ta shirya su, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanya tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Radio a zangon FM.